أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farko muna Allah maɗaukakin sarki godiya wanda bisa yardarsa da amincewa da kaddarawa shi ya kaddara yau ne fara zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci don gabatar da sallar asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki wannan ibada da muka gabatar ya karɓa mana, ya sanya mana shi cikin mizani ya ke auna wa bayan shi aiki ranar kiyama. Kamar yadda muka haɗa fatan mu da addu'ar mu, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da haɗa fuskokin mu gida aljanna. Kowa da buƙatun shi na alkhairi Allah ka biya mana. Abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu shi, Allah ka ba mu gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Kamar yadda muka sani, nasiha da za mu gabatar a gurguje yau shi ne bayan gabatar da sallah ta asubahi ɗin nan, muna gode wa Allah da ya sa muka yi sallah ta asubahi cikin jama'a. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla subha fil jama'a fa ka'annama qama al-layla kullahu. Dukkan wanda Allah ya taimake shi sallah asubahi cikin jama'a, to Allah yana ba shi lada kamar ya kwana cikin dare yana sallah. Kuma dukkan salloli gaba ɗaya, to babu sallar da ya kai sallar asubahi cikin jama'a kuma ranar Juma'a. Wannan hadisi Abdullahi bin Umar wanda Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi, afdalu salawati inda Allah salatu subh yawm al-jum'ah fil jama'a. Wa muna roƙon Allah ya ba mu wannan lada kuma sa mu dace da shi. To waɗansu hadisai ne nake so na tunatar da mu kamar guda biyar a gurguje wanda suke da alaƙa da Alƙur'ani. Ya ku yan uwa, mu gane cewa dukkan wanda Allah ya taimake shi ya alaƙantar da shi da karanta Qur'ani da koyar da Qur'ani da koyon Qur'ani, babban mutum ne da mai matsayi ne duniya kuma da lahira, kuma a wajen Allah madaukakin sarki. Hadisi na farko shine hadisin Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin ko wajen Allah shine mutumin da ya je ya koyi karatun Qur'ani sa'an nan ya koyar. Idan kana neman mutanen da suka fi alkhairi wajen Allah madaukakin sarki duniya da lahira, idan ka samu mutanen da suke koyan karatun Qur'ani kuma suke koyar da Qur'ani, to waɗannan su ne suka fi kowa alkhairi, suka fi kowa daraja da matsayi wajen Allah duniya kuma da lahira. Ashe in kana so ka zama cikin waɗanda suka fi kowa alkhairi, to ya zama kana cikin masu koyan Qur'ani ko kuma masu koyar da Qur'ani. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da ya kamata mu gane alaƙa da Qur'ani shine ka duk mai karanta Qur'ani ranar alkiyama shi Qur'ani ne zai zo cece shi. Zai ce ya Allah, wani yana karanta ni, ka bani ceton shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Yace ku karanta Qur'ani domin Qur'anin zai zo yana mai ceton wanda yake karanta shi. Malamai suka ce suratul Baqara zai shiga gaba, Ali Imran yana baya, za su ce ya Allah ka ba mu ceton wannan bawa din. Ko da an je filin kiyama lokacin da hankali ya tashi, lokacin da kowa ke ta kanshi, ana cikin damuwa, sai zama Qur'ani ya zo ya ce ma Allah wani dan wani yana daga cikin masu karanta ni, ya Allah ka bani dama in kai shi aljanna. Sai me ya ishe ka daraja da matsayi idan aka ce ka faɗo cikin mutanen da suke karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Abu na uku da ya kamata mu sani akan mutanen da suke karanta Qur'ani shine su ɗin mutane ne da Allah maɗaukakin sarki ce ƙalin su a ya ce mutane ne kamar iyalai na Allah, ma'ana su ‘yan gida ne, su wasu matsayi suke da shi na daban, kamar Allah maɗaukakin sarki ce waɗannan su ne mutane na. Ya ishe su daraja da matsayi Ubangiji ta Allah ya danganta su da kanshi ya ce waɗannan su ne kamar familin shi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna lillahi ahlina minan nas, lallai Allah yana da wasu mutane kamar iyalai shi ne, kamar family shi ne a duniya a cikin mutane. Ya ce waɗannan mutanen ba wasu ba ne, ce kuma ahlul Qur'ani wa khassa, su ne ma'abota Qur'ani ko su ne keɓantattu a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan matsayi ne babba da Ubangiji ta'ala ya ba su har ya danganta su da kanshi, duk da cewa duk bayi nashi ne, amma sai ya ware waɗannan ya ce nawa ne. Me yasa suka samu wannan matsayi? Saboda karanta Qur'ani da kuma amfani da abin da suke karantawa. Abu na huɗu a gurguje shine shi Qur'ani shine kaɗai abin da a lahira ilimin da zai amfani za a ce maka karanta shi, ba ana karanta shi iya duniya kaɗai ba. Ko da an je filin alƙiyama, to za a Allah maɗauki sarki zai ce maka karanta Qur'ani din, kana karantawa ana ƙara maka matsayi. Malamai suka ce misali kamar mutumin da ya shiga aljanna sai aka bashi aljanna na ɗaya, wanda yake aljanna hawa hawa ne ko matsayi matsayi ne har guda takwas. Sai zama an bashi aljanna matsayi na farko, to sai ya zama makarancin Qur'ani ne. To fi tun a filin alkiyama sai Allah ya ce masa ikra wartab, ka karanta Qur'ani, ka rere Qur'ani din. Yace fa inna manzilataka akhir ayatin qara'taha, Girman da Allah zai baka na matsayin ka ko darajar ka aljanna shine ƙarshen ayan da ka karanta. Daga nan za a ce wa makaranta Qur'ani ku dinga karantawa, suna karantawa ana ƙara musu matsayi, suna karantawa ana ƙara musu matsayi. Kamar daga aljanna na farko ana kai su na biyu, na uku, na huɗu, har sai ya zama matsayin su na ƙarshe shine ƙarshen ayan da suka karanta suka tsaya, shine za a daina ƙara musu girma. Ashe na nuna maka cewa shi Qur'ani shine kaɗai abin da bayan duniya ma a lahira ma ana karanta shi. Saɓanin dukkan wani ilimi wanda ka sani a duniya yake amfani, sai dai in ka aiki da shi za a baka lada a lahira. Amma shi Qur'ani hatta a lahira ana cewa an karanta Qur'ani din su karanta, wanda ya ishe su daraja da matsayi babba. Abu na ƙarshe, hadisi na ƙarshe, su ne su makaranta Qur'ani Ubangiji ta'ala yana haɗa su ne tare da manyan mala'iku na Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi yaqra'u al-Qur'ana huwa mahirun bihi ma'a safaratin kiramin barara. Masu karanta Qur'ani sun iya Qur'anin da kyau, sun iya rera shi da kyau, sun iya karanta shi mujawwadan. To waɗannan suna tare da manyan mala'iku masu matsayi na ɗaya a ranar alƙiyama. Sai ce wallazi yaqra'u al-Qur'ana huwa yatatafta'a, ya ce fa huwa alayhi shaqun falahu ajran. Kuma Qur'ani yana ba shi wahala, bai iya ba, yana koyo ya je ya dawo. To duk wanda suke koyon Qur'ani abin yayi ya ja ya ja, to waɗannan ba a basu haka ba, sai aka ce suna da lada guda biyu, ladan koyon da ladan ba da wahala, sai Allah ya haɗa musu lada guda biyu. In ba littafin Allah ba wanda ya samu wannan. To waɗannan falala guda biyar kaɗai sun isa mu gane cewa lallai Qur'ani duk wanda ya alaƙa da shi yana da daraja mai girma. Yasa duk abin da Allah ya haɗa da Qur'ani zaka ga ladan shi da falalan shi da darajar shi na daban ne. Na farko da ya ishe mu daraja mu gane da Qur'ani ya sako ne daren Lailatul Qadr, sai zama daren Lailatul Qadr ya fi kowane dare a cikin dararraki na duniya gaba ɗaya. Sannan kuma ya sako ne cikin watan Ramadana, sai zama watan Ramadana ya fi kowane wata daraja da alkhairi cikin watanni. Menene? Saboda watan Ramadana yana alaƙa da Qur'ani. Yasa Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i, idan Ramadana ya shigo shi ba wani ibada da yake bayan azumin sai karatun Qur'ani. Aka ce me yasa kake haka ya Imam? Yace saboda wata ne da Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Wata ne da Allah ya ce shi ne muka saukar da Qur'ani. An ce a kowane Ramadan yana sauke Qur'ani sau 60. Da safe kafin rana ya faɗi ya sauke Qur'ani, da daddare kafin alfijir ya fito ya sake sauke Qur'ani. Yana da alaƙa da Qur'ani. Sannan abu na biyu shine Qur'ani ya sauka ne a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai zama Annabi Muhammad ya fi kowane annabi daraja cikin annabawan Allah. Mala'ika Jibrilu ne ya zo da Qur'ani din, sai zama mala'ika Jibrilu ya fi kowane mala'ika daraja. Ashe duk mutumin da yake da alaƙa ko duk abin da yake da alaƙa da Qur'ani, to matsayin shi da darajar shi daban ne. Wanda yake nuna mana lallai mu riƙe littafin nan kuma mu ta karanta shi gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Kuma abin tsoratarwa dai shi ne akwai mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk tausayin shi da Rahman shi da san dukkan al'umman shi su shiga aljanna, amma da kai shi ranar alkiyama zai kai wasu mutane kara gaban Allah. Duk wanda aka ce ga waɗannan annabi ya kai su kara a gaban Allah, ka san wannan sun yi babban laifi. Laifin su kuma ba wani ba ne, ba a samu a tarihi a kowane annabi ya kai su kara ba. Mafi yawa sai dai kawai wanda ya ƙaurace Qur'ani baya karantawa. Kun gani? Sai kuma mutumin da yana da iyali amma kuma yana zalunta ta baya ba ta haƙƙi. To amma wannan ya zo cikin sura ta 25 suratul Furqan, Ubangiji ta lana cewa qala rasul ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama, ya rabbi, ya Ubangiji na, lallai wasu daga cikin mutane na sun riƙe wannan alqur'ani dan abin kauracewa. Malamai sun ce suka ce sun kaurace Qur'ani ta hanyar karantawa da kuma aiki da shi. Ashe duk mutumin da baya karanta Qur'ani yake kaurace ma Qur'ani, wani ba za ka ga ya yi karo da Qur'ani ba sai dai a sallah, wani kuma ba za ka ga shi da Qur'ani ba sai lokacin Ramadana an ɗaura shekaru sai ga lokacin yake karanta Qur'ani. Ya kai dan uwa, bai kamata a ce an sami alakan ka da Qur'ani ya yi nisa haka ba. Mu dage mu zama masu karanta Qur'ani, in ba haka ba sai kada mutum ya je lahira sunan shi ya fito cikin mutanen nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Ubangiji, wasu daga cikin al'umma na sun riƙe wannan alqur'ani din abun kauracewa. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana complain a gaban Allah kuma a kanka, ka gane tashin hankali ya kai tashin hankali. A ranar da kake so ka kasance tare da shi, a ranar da kake neman rahma na Allah, a ranar da masifa da bala'i yana faruwa. Allah ya ce yawma tashaqqaqu as-sama'u wa kama nuzila al-mala'ikatu tanzila. Ranar da sama za ta kece ta fashe, mala'iku su dinga sakowa. A wannan ranar sai aka ce kai kana daga cikin wanda aka su kara saboda kun kaurace Qur'ani, akwai damuwa. Wannan yana nuna mana lallai mu je mu gyara alaƙar mu da Alƙur'ani mai girma. Allah ya yabi masu karatun Qur'ani wurare da dama. Yace innal ladina yatluna kitaballahi Kun gane, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, bayan suna karanta littafin Allah kuma suna ciyarwa da abin da Allah ya ba su, kuma suna kai da sallah. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna tsammanin wani kasuwanci a wajen Ubangiji su, wannan kasuwancin babu asara, riba ne kawai a kasuwancin cikakke. Ashe duk mutumin da yake karanta Qur'ani yana da wani kasuwanci alaka da Allah, wannan kasuwancin kullum ana ba shi riba ne, ba ranar da za a ce ya faɗi. Haka mu kama wannan littafin karanta, shi ne littafin da Allah ya bar mana har zuwa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi ne littafin mu'jiza da ya rabu a doron ƙasa. Kada mu yi wasa da shi, wanda bai shiga makarantar koyon Qur'ani bai zai shiga, wanda a'a yake ja baya alaka shi da Qur'ani ya ja Qur'ani ya karanta, ya zama iya abin da ka sani, ba sai ka zama makaranci kamar irin su liman ba, a'a gurgurdan abin da ka iya karantawa to yi ƙoƙari ka dinga karantawa, ka dinga maimaitawa. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sa alƙur'ani ki ci ranar alƙiyama. Allah kuma ya sa muna daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kai karar mu ranar alƙiyama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa muna daga cikin wanda Qur'ani zai cece mu ranar alƙiyama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi." Allah madaukakin sarki muke roƙo wannan safiya da muka wayi gari ya sa muna daga cikin wanda za mu dace da dukkan alkhairi da yake zuwa wannan rana na Juma'a. Muna roƙo Allah ya jama mu dukkan bukatun mu, iyayen mu da suke sanadiyar zama duniya Allah ya saka musu alkhairi, malamin mu Allah ya saka musu alkhairi. Kamar yadda muka haɗu a nan, muna roƙon Allah ya fuska mu biya aljanna, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, abin da muke so Allah ka aminta da mu shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ba mu lafiya da zama lafiya, kamar yadda muka haɗu a wannan ƙasa Allah muke roƙo ya ba mu lafiya a wannan ƙasa, ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda yake so kuma ya yarda da su. Allah muke roƙo ya ba mu gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال اهل النار. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. يا من لا يعلم غيبه الا هو ولا يعرف قدرته الا هو، يا سميعا لكل شكوى عليم لكل نجوى، يا من لا تراه ولا تفارقه الذنوب، يا سند من لا سند له، يا غياث من لا غياث له، يا عماد من لا عماد له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هذا المعروف الذي لا ينقطع ولا تحصى له. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إنا مظلوم فانتصر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من كل خير ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن وليس دونك شيء، لك الجنة وغيرنا من الخبائث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.